Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Zaratan Jarumai na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ne da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Zaratan Jarumai. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda da fitowar Gimbiya Lazira ba ta fara duba ko'ina ba sai tsakiyar filin inda jaruman huɗu ke tsaye. Ko da ta yi arba da jarumi Uzairu, sai ta ji zuciyarta na bugawa da sauri da sauri fiye da sauran lokutan da ta gan shi a baya. Haka kuma sai ta kasa kau da kai ga barin kallonsa. Shi kansa jarumi Uzairu sai ya tsinci kansa yana mai ƙura mata idanu. Take ji shi ma tasa zuciyar tana bugawa da ƙarfi. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan. Ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, me yasa zuciyata ke bugawa yanzu saboda ganin Gimbiya, alhalin ba yau na fara ganinta ba? Kuma a wancan lokutan da na ganta ban ji komai ba. Nan dai ya kasa baiwa kansa amsar tambayarsa. To masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Zaratan Jarumai, littafi na biyu. Marubucin ya ci gaba da cewa, bayan Gimbiya Lazira ta gama ƙare wasu jarumi Uzairu kallo daga inda take tsaye a filin fadar, sai kuma ta tako da ƙafarta ta zo dab da su tana yi musu murmushi, inda ta fara kan Amfal bin Kaulub. Ta dube shi ta ce, ya kai Amfal, kai sani cewa kai ɗan sarauta ne mai cikakken asali. Idan har kai ƙoƙari ka biya mini wannan buƙata tawa, tamkar ka zama sarki ne mai daraja da iko kamata. Ina fatan za ka jajirce iyakar iyawarka. Amfal ya murmushe ce, ya shugabata, ki sani cewa ko da ba zan sami komai ba, ni mai sallama raina ne don biyan buƙatar ki kawai. Kurji wannan batu sai Lazira ta yi dariya, ta matsa gaban Hamaru bin Sadus ta ce, ya kai magajin sarkin yaƙi, kai kuma menene za ka iya cewa da ni yanzu? Hamaru ya risina cikin biyayya sannan ya ce, biyan buƙatar ki wajibi ne a gare ni, kamar yadda nake addinin bautar gunki. Lazira ta sake murmushi sannan ta matsa gaban Zawaru bin Makanon, jarumin da ke da cikar kwarjini mai ban tsoro, ta ce, ya kai fasa taro uban sadaukai, kai sani cewa na yarda da kai kuma na san za ka iya, amma duk da haka ina son ka ƙara jajircewa bisa wannan gagarumin aiki da ke gabanku, domin aiki ne irin wanda ba a taɓa yin kamarsa ba a duniya. Komai sadaukantakar jarumi da ƙarfin sirrinsa dole ne ya ji ɗar a zuciyarsa bisa wannan aiki. Yayin da jarumi Zawaru bin Makanon ya ji wannan batu daga bakin Gimbiya Lazira, sai murmushi a gare ta gami da wani irin kallo wanda ya tabbatar mata da cewa lallai akwai tsohuwar ƙauna da bege a zuciyarsa game da ita. Sannan sai ta ji ya ce, ya ke abar alfaharin mutanen birnin Lambaragas, ki sani cewa ni ɗin nan an halicce ni ne a cikin ruhi mai biyayya a gare ki don tabbatar da cikar burinki da kuma farin cikin rayuwarki. Zan kasance mai matuƙar tutiya da tunƙaho idan har na zamo sanadin cikar burin naki. Lazira ta bushe da dariyar farin ciki domin tabbas waɗannan kalamai ya sosa mata zuciya kuma ta ji daɗinsa. Lazira ta dubi Zuhur ta ce, idan har ka cika mini burina, zan cika alkawarin da na ɗauka kuma zan ƙara maka da wani abin wanda baka taɓa tsammaninsa ba. Yayin da Zauru ya ji wannan batu sai ya ruɗe kuma ya kiɗime a zuciyarsa.
Ta kama sake-sake da tunani kala-kala. Nan take ya tsinci kansa yana mai zancen zuci inda ya ce, "Me take nufi da za ta bani abin da ban taɓa zato ba? Ko dai tana nufin za ta bani kanta ne? Kai, abu ne mawuyaci ta bani kanta tunda ta yi alkawarin cewa har ta mutu wani ɗa namiji ba zai san ta ba." Lazira ta matsa gaban jarumi Uzairu suka ƙura wa juna ido, aka rasa wanda zai ce wani abu. Kowannensu zuciyarsa ta kama bugawa da ƙarfi. Lazira ta buɗe baki don ta ce wani abu sai ta kasa. A wani lokaci hankalin gaba ɗayan jama'ar da ke fadar na kan Gimbiya Lazira. Har wasu ma sun fara zargin ta fara son Uzairu. Saboda ta kawar da wannan zargi daga zukatan jama'a, sai ta murtuke fuska ta matsa gaban Uzairu ta ce, "Na umarce ka da ka tsuguna ƙasa gabana bisa gwiwoyinka." Bisa mamaki kuwa sai ta ga Uzairu ya bi umarninta. Kawai sai ta zara takwabinsa ta ɗora kaifinta a kan kafaɗarsa. Ko daga haka sai fadar ta ruɗe da hayaniya domin kowa ya zaton cewa hallaka shi za ta yi. Shi kuwa Uzairu sai kawai ya ƙura mata idanu yana murmushi. Lazira ta matso da fuskarta dab da ta Uzairu. Cikin ƙaramar murya yadda babu mai iya jin abin da take faɗi ta ce, "Ya kai wannan jarumi, kai sani cewa kaifin zuciya mai fama da waswasi ya fi kaifin wannan takwabin taka. Ita dai wannan zuciya takan buga da ƙarfi a duk sa'ad da ta yi karo da abokiyar gabarta, ta cika da tsoro da fargaba, amma ba tsoro ba ne irin na shakka, face tsoron gudun faruwar ƙulla alaƙar zaman lafiya. Ya za a yi na ceto wannan zuciya daga cikin waswasan da ta shiga kuma na raba ta da tsoron da fargaba?" Yadda jarumi Uzairu ya ji wannan batu sai ya tura takwabin daga kan kafaɗarsa, ya miƙe tsaye suka sake fuskantar juna, sannan shi ma ya sassauta muryarsa a hankali ya ce, "Babu yadda za a yi ki ceto wannan zuciya daga cikin waswasinta face ki ba ta abin da take so. Idan kuwa kina son ki raba ta da tsoro da fargaba, sai dai ki kashe abokiyar gabarta. Zaɓi na gare ki, ya ke wannan ma'abociyar kyau da kwarjini, amma ki sani cewa ita ma abokiyar gabar taki ta kasance a cikin irin halin da kika kasance. Da wannan kalamai nake miki ban kwana har sai Ubangijina ya nufe ni da dawowa lafiya cikin nasarar biyan buƙatarki. Ba ni takwabi na." Cikin sanyin jiki Lazira ta miƙa Uzairu takwabinsa ya karɓa, sannan ya miƙe tsaye ya kama dokinsa ya hau. Tun sa'ad da aka fara wannan magana tsakanin Lazira da jarumi Uzairu, Zoru ya ƙura musu idanu yana ƙoƙarin gano abin da ke faruwa a tsakaninsu, amma har suka gama maganar bai fahimci komai ba. Zuciyarsa kuwa sai ta farfasa take cikin ƙunar rai da tsananin kishi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zaratan jaruman guda huɗu suka yi bankwana da Gimbiya Lazira akan cewa ba za su dawo birnin Lambaragas ba sai tare da waɗannan sarakuna guda uku, wato Sarki Mashkur na birnin Hindu, Sarki Wancul na birnin Sin da kuma Sarki Ardawana na birnin Rum, a cikin keji suna masu ƙasƙanta. Lokaci guda zaratan jaruman suka kaɗa linzaman dawakansu suka sukwane su cikin matsanancin gudu har sai da suka fice daga cikin harabar fadar gaba ɗaya. Yayin da Gimbiya Lazira da sauran jama'ar gari suka bi su da kallo har sai da aka daina hango su. A wannan lokaci ne Gimbiya Lazira ta yi wata irin ajiyar zuciya wanda inda mutum zai kula da kyau ya yi nazarin fuskarta zai gane cewa lallai tana cikin yanayin damuwa da zulumi. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su jarumi Uzairu da Gimbiya Lazira ta birnin Lambaragas, sarauniyar da babu wani basarake mai ƙarfin mulkinta da ƙarfin arzikinta a wannan zamani, kuma ita ce mafi kyau a cikin mata masu taƙama da kyau. A can birnin Sin kuwa, bayan kwanaki 30 sun cika, sai Sarki Ardawana da Sarki Mashkur suka iso fadar Sarki Huncul, inda suka sake keɓewa a karo na biyu don sake tattaunawa dangane da yadda za su sami nasara a kan Lazira da ta zame musu ƙadangaren bakin tulu. Bayan Sarki Ardawana da Sarki Mashkur sun ci sun sha kuma sun huta gajiyar tafiya, sai Sarki Huncul ya dube su cikin murmushi da annuri ya ce, "Ya ku wana sarakai, da farko dai ina yi muku barka da isowa kuma ina mai yi muku godiya bisa cika alkawari na dawowa nan a kan lokaci. Ko da yake dai ba sai na yi ta mana tuni ba bisa dalilin da ya tara mu a nan, don haka yanzu ina son na ji sakamakon binciken kowanne ɗaya daga cikinku kafin ku ji nawa."
Domin mu gama ƙarfi da ƙarfe waje guda mu yi maganin matsalar mu. Yayin da Sarki Huncul ya zo nan a zancensa, sai Sarki Ardawana da Sarki Mashkur suka dubi junansu. Suka yi shiru, sannan Sarki Ardawana ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ku ‘yan uwana sarakai, ku yi sani cewa bincike na ya nuna min cewa shirin da Gimbiya Lazira ta yi yanzu a kanmu ba ƙarami ba ne, kuma in dai ba mu yi da gaske ba sai ta wulaƙanta mu a idon duniya. Domin kamar yadda muke son mu ga bayanta, ita ma haka take son ta ga bayanmu." Kuda ji wannan batu sai Sarki Huncul ya dubi Sarki Mashkur ya ce, "Kai kuma menene naka jawabin? Mun ji na Ardawana." Mashkur ya ce, "Ai duk abin da Ardawana ya faɗi daidai yake da nawa jawabin, domin nima iyakar abin da bincike na ya nuna min kenan." Sarki Huncul ya bushe da mahaukaciyar dariya wacce ta ba wasu Sarki Ardawana mamaki da ba zato, suka ƙura masa idanu kawai. Sai da ya dariyar ya gaji, sannan ya murtuƙe fuskarsa a lokaci guda ya ce, "Ya ku ‘yan uwana sarakai, ku yi sani cewa hakika na gamsu cewa kun cika matsafa, amma har yanzu ba ku taka matsayin da na taka ba, domin abin da na hango babu wanda ya hango shi. A da dai kuna bani tsoro, amma yanzu na san cewa na gaba ya gaba, na baya sai labari. Ina son ku saurare ni da kyau domin ku ji abin da kuka kasa gani cikin bincikenku. Ba wani abu bane ya hana ku ganin al'amarin ba face wani hijabi wanda Boka Makonon ya sanya a tsakaninku da Gimbiya Lazira." Sarki Mashkur ya ce, "Wane ne kuma Boka Makonon?" Huncul ya ce, "Shi ne abin dogaron Gimbiya Lazira, kuma shi ne ya sanar da ita sirrinmu a kanta. Ku yi sani cewa ko kaɗan ba na shakkar Boka Makonon, amma ina shakkar wani saurayi guda ɗaya wanda ya kasance jarumin gaske kuma ma'abocin addinin Musulunci. Yanzu haka wannan saurayi tare da wasu zaratan jarumai guda uku sun baro birnin Rambar Agas domin su zo nan birnin Sin, sannan su je birnin Rum da birnin Hindu. Ba don komai ba sai don su kama mu, su saka mu a cikin keji, su kai mu ga Gimbiya Lazira a kaskance. Ina sanar da ku cewa sunan wannan jarumin mabucin addinin Musulunci Uzairu. Idan har muna son mu kuɓuta daga sharrin Lazira, dole ne mu hallaka jarumi Uzairu ta kowane hali. Ni kam na san cewa ko da ya sami damar tsallake haɗarurrukan nan da ke kan hanya kafin a iso nan inda nake, zan iya fito na fito da shi. Kuma idan na ga zai samu galaba kaina, zan iya tserewa. To amma ku nake ji, domin ban san iyakar ƙarfin shirinku ba da ƙarfinku ba, amma ga dukkan alamu ba za ku iya da shi ba." Lokacin da Sarki Huncul ya zo nan a zancensa, sai Sarki Ardawana da Sarki Mashkur suka dubi junansu suka ƙyalƙyale da dariya. Sarki Ardawana ya dubi Huncul ya ce, "Ya kai mai birnin Sin, kai sani cewa ɗan hakin da karena shi ke tsone maka ido. Lallai za mu baka matuƙar mamaki yayin da muka yi karon batta da abokan gaba. Tun da dai yanzu mun ji bayanin komai daga gare ka, shikenan mu da kai kowa ya je ya ci gaba da shiri da sauraron isowar abokan gaba." Da wannan furuci ne su Sarki Ardawana suka yi wa Sarki Huncul sallama suka tafi. Bayan tafiyarsu ne Sarki Huncul ya miƙe ya fita daga cikin wannan ɗaki na gani, ya tafi ya zuwa cikin wani ƙasaitaccen lambu da ke wani ɓangare daban na gidan sarautar ya zauna. Shi da wannan lambu ya kasance mai girma sosai, kuma akwai shuke-shuke iri-iri a cikinsu na fannin 'ya'yan itatuwa na ci da kuma furanni na ado, sannan akwai ƙananan dabbobi kamar su barewa, gada da sauransu. Kuma akwai irin su ɗawisu, aku, alhuda-huda da makamantansu. A ƙa'idar Sarki Huncul baya shiga wannan lambu ya zauna face yana son ya yi tunani mai zurfi domin warware wata matsala wadda ta shiga gabansa. Ba komai ne ya sa ya zaɓi wannan lambu ba a matsayin wajen tunaninsa ba face saboda waje ne mai shiru tsit, babu hayaniyar komai face kukan tsuntsaye da na ƙananan dabbobi, kuma waje ne mai sanyi da ni'imar daddaɗar iska. Lokacin da Sarki Huncul ya samu 'yan daƙiƙu kaɗan a zaune a cikin wannan lambu yana nazari, sai ji takun tafiya a bayansa, alamar cewa ana tahowa ne gare shi. Cikin sauri ya juya gami da mamaki, domin ya san cewa in ba shi ba babu mai ikon shigowa cikin wannan lambu tun kimanin shekaru 20 baya da shirya lambun kuwa. Su kansu masu kula da lambun suna da lokacin shiga, amma ba koyaushe ba. Ko da Sarki Huncul ya waigo bayansa sai ya arba da santaleliyar budurwa. Kyakkyawar gaske, tana sanye cikin doguwar shuɗiyar riga Ta ci ado irin nasu na mutanen birnin Sin. Kai tsaye ta nufo inda Sarki Huncul ke zaune, tana murmushi, fuskar ta cike da annuri. Kafin ta ƙaraso gare shi, sai shi ma ya miƙe ya tare ta yana murmushi. Suna haɗuwa kuwa suka rungume juna a cikin tsananin farin ciki. Sai da Huncul ya janye jikinsa daga cikin na kyakkyawar budurwar ya ce, "Ya ke ‘'yata Ilmira, menene dalilinki na biyo na har nan cikin lambuna, alhalin kin san cewa babu mai shiga face ni?" Lokacin da Ilmira ta ji wannan tambaya, sai ta zauna kusa da mahaifin nata, suka ƙara fuskantar juna sosai, sannan ta ce, "Ya kai bana, kai sani cewa ban shigo nan ba sai don na tsamo ka daga cikin duhun damuwa, na jefa ka cikin hasken fahimta bisa matsalar da ta jefa zuciyarka cikin yawan tunani da zulumi. Na san za ka yi mamakin jin abin da zai fito daga bakina, amma ina son ka kawar da mamakin tun da dai na gaji tsafi a wajenka. Abin da baka sani ba shine
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.